Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Hadib nake karanto muku. Tunda suka fito daga Nafef, 'yan anguwa da ke kai kawo jefi-jefi da yara suke ta kallon Samina da ta shige gida tana rufe fuska da mayafi. Da mudan ta ci karo a soro ya fito daga sashin su. Ya bi ta da kallon mamaki har ta shiga sashin su ita ma. Ƙaramar dariya yayi ya ƙarasa ficewa yana faɗin an kusa fara wasan kenan. Dan dama yana jin sanda baba ke ma ya Ahmad bayanin su zo su amso Samina daga station ɗin. Mama Gaje da bata san hidimar da ake ba, ganin Samina kawai ta yi ta shigo. Ta ajiye robar hannunta da ke ɗauke da kayan miyan da za ta ɗora abincin rana. Tana kallon Samina. Amina da ke wanki daga ƙofar ɗakinta da kallo ta bi Saminar har ta shige. Hakan ne saka Mama Gaje jan tsaki tana faɗin, "To kurwa ta dai kurwan layi, wannan irin kallo na ƙurilla har ina?" Ami dai bata ce komai ba, ta ci gaba da wankinta. Mama Gaje na ƙoƙarin bin bayan Samina, Baba Sha'u da ya shigo gidan ya dakatar da ita a zafafe. "Ina wacce lalatacciyar take? Maza zo ki fitar min daga gida. Wallahi siyayen ma su suka fiki da suka je suka amso ki daga wajen 'yan sandan. Ai so ne yanda mijin naki da danginsa suka barki a can, su ma su barki ki kare rayuwarki a kulle. Ki fito na ce ki bar min gida." Fitowa Samina ce tana hawaye, daidai nan su baba da suka biyo bayan Baba Sha'u su ma suka shigo suna mishi magana. Sai dai sam ya ki sauraron kowa, ya kafe akan Samina sai ta bar masa gida. Wannan ƙaramar hayaniyar ce ta fargar da sauran jama'ar gidan, har ma da makota da katangar su ke jingine da gidan nasa Ahmad ɗin. Hankalin Mama Gaji ya tashi saboda jin fallasar da Baba Sha'u ke musu a bainar nasi. Dan faɗin komai yake babu rufi. Sa'ayya duk sun shigo an haɗa ana ta bashi haƙuri, amma sai sake jera Mama Gaji Allah ya isa yake akan ɓata mashi rayuwar ya da ta yi. Ya kuma tabbatar mata wallahi ba dan ƴan uwansa da iyayensa da suka hana shi ba, da tuni ta tsufa a gidansu ita ma. Mama Gaje fa ta ji babu mafita sai kawai ta saka kuka, wai Baba Sha'u dai dama ya shirya ya ci mata zarafi. Abu da ya nemi yin tsamari har sai da iya ta shigo sashin ta tsawatar, sannan Baba Hamza kuma ya ce Samina ta zauna har sai Ma'aruf ya zo sun nuna masa kuransa sannan za ta koma. Da wannan aka kashe maganar, kowa ya koma ɓangarensa. Maman Gaji da Samina su ma suka shige ɗaki rai a jagule. "Ke ko Samina, me ya kai ki wajen 'yan sanda?" Mama Gaji ta faɗa hankali a tashe. Kuka Samina ta sanya tana kallon Mama Gaji, ta shiga zayyane wa Mama Gaji duk abin da ya faru, har ma abin da ba su sani ba dangane da shan giya da Ma'aruf ke yi. A matuƙar firgice Mama Gaji ta ce, "Samina, giya fa?" "Wallahi da gaske nake, mama." Kasa magana Gaji ta yi, ta saka hannu a ka bibbiyu ta rabka tagumi tana kallon Samina. Yaya Binti da ke tsaye daga ƙofar ɗaki ban sani ba ta yi murmushi mai ciwo. "Wannan shine abin da na hango miki, Samina. Ni na san bai zama lalle ki samu abin da kike hange ba 100%, ko dan girman butulcin da aka yi ma Ahmad, ai dole ki ga haka. Farin ciki shine abun buƙatar ɗiya mace a gidan miji, ba dukiya ba. Mama, kun tafka babban kuskure wallahi." "Ke Binta, ki kiyaye ni wallahi," Mama Gaji ta faɗa a matuƙar tsawace. "Ke wace irin wawiya ce mara kishin yar uwarki? Ni na san yanda Amma Aruf ke son Samina, wallahi sai dai idan asiri aka yi musu. Kuma ba kowa ba ne sai dai wannan annamimin yaron Ahmad ko baƙar dangarcan Ummu Rumana. Suna baƙin ciki ta fi su ta wuce sanin su, shine suka kulla mata dan ta rasa zaman lafiya a cikin gidan aurenta." Murmushi kawai Binta ta tana girgiza kai ta ce, "Wannan shine ake kira da suna gudu da waiwaye. Mama, gashi tun ba a je ko ina ba har kun fara ganin abin da kuka shuka. Ina Ahmad ya ga wani lokacin ma Samina balle ya mata asiri, balle kuma ita Ummu Rumana da Ammi din. Wallahi Allah ne ya fara nuna muku sakamakon ku tun kan aje ko ina. Godiya ya kamata ku yi masa dan a yau ɗin nan kuɗin sa ya saka ya fito da ita, ba dan mahaifinsa da kuma shi din ba da ta dawoma a hannun 'yan sanda." Tana gama faɗa ta fice daga ɗakin ta ba su baki sake. Ana ta ƙananun maganganu akan lamarin Samina har da masu ƙara gishiri a kai. Tana ji tana gani shigowa ma sayin Samar ta ga jariri ya gagare ta saboda 'yan barka masu shige da fice.
Lamari fa ya tare ya masu Mama Gaji yawa, ga baƙin cikin haihuwar Rumana, ga tashin hankalin abin da ya faru da Samina, ga surutan mutane da ke tashi har da abin da ma ba a yi ba. Suna son fita wajen malamin su, Baba Sha'u ya ce ko nan da zaure Samina ta fita, in har ba mijinta ne ya zo gidan ba, to ta bar gidan kenan har abada. Ita ko Mama Gaji in har ta fita, to a bakin aurenta. Dan ran da Inna Mari ta zo barka ne ya ji suna kulle inda za su je wajen malam sanar masa abin da ke faruwa, musamman ma akan aikin Rumana da ba su ga yana wani ci ba, tun daga ta daram ita da jaririnta. Ga rudanin da ya bullo a cikin auren Samina wanda su ba su san da shi ba. Ranar da Ummu Rumana ta ce kwana 5 da haihuwa, Samina na da uku a gida, sai kawai aka ga siyaye Maryam da akwatuna guda huɗu, set guda kenan, sai kuma babba guda ɗaya kalarsa daban da 'yan tarkace irin na jarirai. To fa, kallo ya koma sama aka gama shigo da kaya kafin a tattara zuwa sashin su Rumana. Aka dire. Dan Gwaggo da Ayya har ma da Baba dama duk sun gani sun kuma sanda kawo kayan. Tun fitar Ahmad ta farko neman kuɗi ya fara zuwa da kayan yana ajiyewa a ɗakin Baba, a cewarsa zai haɗa ma Ruma da lefen da ba a yi mata ba. Hakan yasa duk zuwan da zai yi sai ya zo da wani abin ya ajiye. Ranar da suka karɓo Samina, fitar da suka yi akwatuna suka sayo suka kai gidan yaya Maryam. Dama a can yake tara kayan haihuwa, waɗanda ya tara a nan kuma kullum idan za ta wuce gida sai ta ɗauki wasu ta tafi da su. A haka aka gama haɗa kayan. Ba wani uban kaya na fariya Ahmad ya dankara a akwatin ba, amma dai alhamdulillah ya cancanci yabo. Dan kuwa ko maki ya ga wannan lefen dole ne ya yaba. Ga kuma kayan barka na jarirai da kayan kamshi na al'ada da iyaye mata kan haɗa, Ayya ta haɗa su rankwacakaf. Sai ɗan akuya gasasshe na al'ada shi ma na ƙauri da Baba yayi. Mama Gaji na tsakar gida su Sakina suka shiga, Samina kuwa tana wanka. Suka sauke akwatuna a ƙofar Mama Gaji saboda ai ma'amin Rumana irin kawaicin nan. A baɗini kuwa har da son kularwa ga Mama Gaji da Samina. Ai fa nan dangin Ami da ke gidan suka shiga tallara guda. Su yaya Maryam da ke taya su suka shiga musu bayani. Sakina ta ce waɗannan kayan kayan barka ne na al'ada da kowa ya san wajibi ne yi ma mai jego idan ta haihu, musamman ma haihuwar fari. Waɗannan akwatuna kuwa saƙo ne daga Ahmad, ya ce a faɗa muku kayan lefe ne na Ummu Rumana bai yi ba a baya. Ga su nan a yi haƙuri babu yawa. A take waje ya sake kacamewa da sabuwar guda. Ba su jira Mama Gaje ta fara buɗewa ba, hakan ne ya saka Mama Gaje da ƙirjinta ke lugude kamar zai fito yin tsaki ta fara sakin maganganu akan duk barikin dai da za a yi na banza ne, don ko kama kafar lefen Samina dai wannan kayan ba su yi ba. Babu wanda ya bi ta kanta don su ba yawan ba ne matsalar su, albarka suke fata. Da bajintar da Ahmad ya nuna mata ba tare da kowa ya yi zaton hakan ba. Tuni gida ya kace mai makwabta suna ta shigowa ganin kaya. Samina da ta fito wanka ta samu ta raba ta shige ɗaki tana haɗiyar zuciya. Wannan lefe na Ummu Rumana ya tsaya mutane da yawa a rai, yayin da wasu kuma ya saka su farin ciki. Har gida aka kai masu Mama Amatullah gulma. Da farko ma karyata suka yi, don haka suka girgiri zuwa gidan su Rumana akan sun zo su sake gaishe ta, tunda ba sa samun zuwa kullum. Ita dai murmushi kawai ta ce musu babu komai, dan ta ji a ranta dai akwai dalili amma ba gaishe ta ba. Har sashin su ta sa aka raka su dan ganin kayan lefen dan suna ɗakin aminta. Ai ko komai sai da aka buɗe musu suka gani, sai suka yi sauƙi tare suka sauke ajiyar zuciya, hasada ransu. Su da suka ce za su zauna har yamma a fara rage aikin abincin suna. Sai gashi sun kasa, haka suka kwasa zuwa gida. Na aka baje dandalin gulma tare da makota. Sai faman kushe kayan suke. Kausar har ta faɗin Allah ya sa Ahmad ba aro kayan yayi ba. Yau aka wayi gari ranar suna, bayan sallar asuba aka raɗa sunan yaro da ya ci sunan baba, wato Hamza. Kowa na ta addu'ar ga jaririn. A cikin gida kuma mata an kacame ana ta hidimar ɗaura girki. Habu ne ya shigo yake gaya ma sunan da aka raɗa kuma an mishi kul za a riƙa mishi alkunya da Haisam. Taro ya taro, Ummu Rumana sai shiga aiki ana fita. Ta yi kyau sosai. Da yamma kuma Ahmad ya kawo mai hoto, shi ma ya shigo aka fara ɗaukan hotuna. Ita dai Gogo saboda kunya da aka ce ta fito ki ta yi. Samina kuwa dama babu wanda ya ga idanta.
Tun da garin Allah ya waye. Har sashin su iya da Rumana suka je da Ahmad, nan ma aka ɗaɗɗauki hoto. Masha Allah dai, komai an yi shi cikin kwanciyar hankali, an ci an sha. Washe garin suna baƙi kowa ya kama gabansa, aka bar su Ummu Ruman masu jego da kewa, inda ita kuma ta sha baccin gajiya. Suna da kwana 3 Ahmad ya tattara ya koma wajen aikinsa. Wannan tafiyar ma dai Rumana sai da ta ɗan matsa hawaye. Su Faiza kuwa sai dariyar mugunta suke yi mata. Ta ci gaba da samun cikakken wankan jego mai kyau da kulawa ta musamman hannun iyayen nata. A inda a koda yaushe take maƙale da waya suna soyewarsu ita da Ahmad ɗinta. Ta yi kyau sosai, haka ma Haisam ya yi bulbul abinsa saboda nonon Rumana na da kyau. Suna cikin sati ukun da yin suna Ma'aruf ɗin Samina ya zo. Don kuwa Inna Mari ce ta sa aka yi mata farautarsa, ganin zai saka su jin kunya. Da kyar ta samu ya je can gidan, ta yi ta roƙonsa akan ya yi haƙuri Samina ta koma, kar su ji kunya a hannun maƙiyansu. Babu kunya ya yi ta yanka mata magana, daga ƙarshe dai ya amince da ƙyar. To shi ne fa yau ya zo bayan kusan kwana 4 da kiran Inna Mari. Kirikiri ya ki ba musu baba haƙuri, sai ma ƙarya da ya ta narka musu akan Samina na masa abubuwa. Aiko suka kira ta a gabansa aka yi mata faɗa sosai, sannan ya ɗauke ta suka tafi. Tunda suka tafi bai mata magana ba, duk yadda ta so takalarsa da maganar kuma ya hana ta kowace ƙofa, don ya yi kicin kicin da fuskarsa tamkar an aiko masa mutuwarsa. A ƙofar gate ya tsaya ya ce ta fita, shi yana da inda zai je. Jiki a saɓule ta fita, shi ko ya ja mota yana mata tsaki. Gidan ya yi fitu-fitu da ƙura, alamar baya zama a cikinsa. Haka ta daure ta hau gyarawa har dare tana wannan tikar aikin. Sai da gidan ya dawo hayyacinsa ta samu nutsuwa. Sai dai kuma har ta kwanta a gajiye babu alamar Ma'aruf. Da safe ta zuba idon ganinsa amma shiru kake ji, wai malam ya ci shiruwa. Wasa-wasa dai sai da Ma'aruf ya kwashe kwanaki 8 kafin ta saka shi a idonta. Shi ma da daddare ya zo mata a bige. Tana masa magana ya make ta ya taushe. Sai da ya mata biji-biji a wajen sannan ya bar ta tana kuka. Safiya na yi kuma ya sake barin gidan, sai bayan kwana 3 ta sake ganinsa. Yau da cikin hankalinsa ya shigo mata, tana zaune a falo tana yankan farce. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta. Shi ma cikin taɓe baki ya wurga mata ƙaramar leda hannunsa ya wuce ɗakinsa. Sai da ya shiga ta ɗauki ledar ta duba, invitation ne guda kusan 20 a ciki. Ta ciro ɗaya tana dubawa. Kan uban nan kai ya sa, Samina ta faɗa a matuƙar firgice, ganin invitation ɗin auren Ma'aruf ne da wata ɗiyar ƙanin babansa. Jifa ta da ledar ta nufi ɗakinsa, yana kwance a kan gado. Ta faɗo masa tare da buga ƙofar da ƙarfi. Ke mahaukaciyar wani ƙauye ce zaki shigo min ɗaki a haka? Matsalar ka ce wannan Ma'aruf, wannan katin me yake nufi? Tsaki ya yi mai da kansa ya kwantar yana faɗin. Kin ci kuɗin tara a banza ne da baki fahimci abin da ke ciki ba. To kati ne na ɗaurin aure na nan da kwanaki 7 kacal. Na samu tsaleliyar yarinya daidai ni mai tarbiyya kuma. Wallahi baka isa ba Ma'aruf, kuma da kake faɗin mai tarbiyya ni ma ɗin ai kai ka ɓata min tarbiyyar, kai ne ka gurɓata min ita da taka rashin tarbiyyar, macuci azzalumi kawai, ɗan giya bunsuru. Wata dariyar kularwa ya mata ya koma ya gyara kwanciyarsa yana faɗin, ba da lokacin ki yanzu ne kam. Ƙaryar titi kawai. Ci gaba ta da gaggasa masa magana har ta kai shi makura. Maruka biyu ya tashi ya wanka mata. Ya fice ya bar mata gidan. Tashin hankali na gaske Samina ta shiga ranar. Ta yi kuka tamkar ranta zai fita. Ta kira Mama Gaji ta zayyane mata komai da ke faruwa. Ita ma hankalinta ya tashi sosai. Su da suke shirin shawo kan matsalar Samiyar ta samu zaman lafiya shine yanzu ko Ma'aruf ɗin ya ɓaro musu wani aikin. Gashi baba ya hana ta fita a gidan. Duk wanda ya san Mama Gaji ya san a tsakanin nan tana cikin matsanancin tashin hankali, sai bushewa take a tsaye kamar kilishi. Kwana 2 da wannan abu sai ga 'yan jere. Ɗaya sashin da ke gidan suka yi ma amarya jeranta na girma. Dama can shine ainihin sashin matar da za ta zauna a gidan. Inda Samina take Ma'aruf ya yi sa ne kawai saboda baƙi ko wata sabga idan ta tashi mutane su sauka a nan. Ta sha masa tambaya akan wancan sashin amma yana ce mata aiki ne bai gama ba. Sai ya gama za ta koma. Ashe ya san tsiyar da ya shirya mata.
Shi kansa an tsara masa ɓangarensa da ke cikin wancan sashin tsaf. Dangin Ma'aruf suka yi ta yanka ma Samina baƙar magana, tunda dama aure ne na zumunci. Ranar sai kulle sashin da ta yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.